Abubuwan da za ka yi mace ta ringa kallon ka namiji mai rauni. Abubuwan da za ka yi mace ta ringa kallon ka a matsayin namiji mai rauni. Na farko shine namijin da bai da tsari, bai da doka. You understand? Duk lokacin da ya zama na cewa kana relationship amma baka da tsari, baka da dokoki, relationship ɗinka ba inda zai je, zai lalace. Saboda me? Wanda kake tare da shi za ta ringa kallon ka a matsayin baka da tsari, baka da dokoki. Dan za ta yi abin da ta ga dama. In ta yi abin da ta ga dama kuma, ita ma za ta zo ta gaji da kai saboda me? Baka da tsari a relationship ɗinka. Kai ma za ka zo ka gaji da relationship ɗin saboda me? Za ta ringa yin abin da ta ga dama. Kaman misali, duk ƙasan da ba su da tsari, misali zan ba da misali da Najeriya. Najeriya babu tsari. Kowa yana abin da ya ga dama. You understand? Doka kawai yana ƙarewa a gun talaka ne. Idan ka yi abu kana da wanda zai cire ka, za a cire ka. Kana da kuɗi za a cire ka. Amma misali Saudi Arabia, ko kai waye ne, ƙasan akwai tsari, akwai doka. Duk abin da ka yi za a hukunta ka. Shi ya sa kowa yana tsoron yin laifi. To haka ma relationship. Duk lokacin da ya zama na cewa wanda kake tare da ita ba ta shakkan idan ta yi wani kuskure za ka hukunta ta, to za ka ga relationship ɗin tana yin abin da ta ga dama. Ya zama na cewa tana yin abin da ta ga dama kuma sai ya zama na cewa relationship zai lalace. Relationship ba inda zai je. You understand? Na farko shine, na biyu shine hukunci. You understand? Ka zama na cewa you are indecisive. Ba ka iya ɗaukar hukunci. Misali, za a yi wani abu kullum sai ka ce ita masoyiyarka ne ta yi, komai ta yi, komai ta yi. Kai a matsayinka namiji ba za ka iya yanke hukunci ka ce a yi kaza ba. Ka zama indecisive, ba ka iya ce kaza. To akwai lokacin da kuma za ta fara losing attraction. Soyayyan zai fara raguwa a zuciyarta. Da zarar soyayyan ya fara raguwa a zuciyarta kuma soyayyan zai mutu. Natural death. Ya kamata ka san wannan, very important. Sannan kuma abin da nake so ka gane cewa shine in ya zama na cewa kana yawan ba da haƙuri, ko da ba ka yi laifi ba kana yawan ba da haƙuri. To wanda kake tare da ita za ta ringa kallon ka a matsayin ɗa namiji mai rauni. You understand? Idan ta yi laifi, yes, ba wai na ce ba da haƙuri laifi ba ne. Mm-mm, ba laifi ba ne. Amma idan ta yi laifi ya kamata ta gane ta yi laifi, ta ba da haƙuri. Amma ya zama na son da kake mata ta yi laifi sai ta nuna cewa ba za ta ba da haƙuri ba kuma kai ne ƙarshe za ka ba da haƙuri saboda son da kake mata. Kai kuma a bahagon tunaninka kana tunanin cewa idan ka ba da haƙuri ko da ace ita ta yi laifi za ta yafe maka, za ku ci gaba da magana. Kai ba ka so ka rasa ta, kana tsoron ka rasa ta. Da zarar ka nuna cewa kana tsoron ka rasa ta, za ka rasa ta. Saboda me? Za ta ringa kallon ka a matsayin ɗa namiji mutum mai rauni. Kana da rauni. Saboda rauninka ne shi ya sa kake tsoron ka yi haƙuri. Ka ɗauki wani mataki wanda kake tunanin cewa matakin nan ko da ace zai yi sati ɗaya, sati biyu, sati uku ba ku yi magana ba. Amma kana ganin kaman idan aka dawo kai dai ka gyara wannan kuskuren da ta yi saboda kai ba za ka lamunce shi ba. To baka da wannan haƙuri. Kana tunanin cewa in kai kwana ɗaya ma ba ka ji muryarta ba, kana tunanin za ka rasa ta sai ka ba da haƙuri ko ba kai ne ka yi laifi ba. To za ta ringa kallon ka a matsayin ɗa namiji mai rauni. Sannan na huɗu shine gaggawa. Duk namiji mai gaggawa yana zama unattractive. Mata basa son shi. Duk lokacin da ya zama na cewa kana soyayya da mace, kana da gaggawa, tana kiranka fit ka ƙira. You understand? Tana maka chatting pip ka yi chatting da ita saboda kana tunanin cewa kai ba ka so ka rasa ta. Kana da gaggawa, you are very desperate. To za ka zama unattractive. Za ta ji kamar yanzu kuma ba ta son ka. Kuma a zuciyarta soyayyan zai ringa raguwa, za ta ringa kallon ka. Wannan yana da rauni fa. Yana behaving kamar mace. Bai da wani irin jimriya haka ya nuna cewa shi namiji ne. He is not that strong. Bai da masculine energy. Za ta ringa soyayyan zai ringa a hankali, a hankali, a hankali. Za ta ringa ji yanzu gaba ɗaya soyayyan ya fara fita a zuciyarta. Soyayyan ya fara fita a zuciyarta saboda me? Kana da gaggawa. You are very desperate. Hmm? Komai kana da gaggawa. Surutu, ci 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 ba ka bari. Komai gaggawa. Mace ba ta son namiji haka. Za ta ringa kallon ka kana da rauni. Da zaran kuma ta ringa kallon ka kana da rauni, soyayyan zai mutu. Sannan kuma shine namijin da yake da baya iya controlling ɗin haushinsa. Abu kaɗan sai yayi magana, abu kaɗan sai ya, da zaran ta gane cewa Za ta yi controlling ɗinka da ba da haushi. To alhamdulillah, za ta ringa kallon ka namiji mai rauni. Za ta yi maka wani abu ta kana bambami, za ta ringa dariya, abun zai ringa burge ta, yana ba ta dariya. You understand? Za ta ringa yin shi, gobe za ta yi, gata za ta yi, citta za ta yi. Za ta ringa yin abun on and on saboda me? Ta samu yanda za ta yi control ɗinka. Ai in kana cikin haushi za a yi controlling ɗinka. A happy man cannot be controlled. Mutumin da ba a control ɗin shi shine mutumin da ba a san ya yake jin haushi ba. Amma lokacin da ya kamata ya yi hukunci, yana hukunci a cikin farin ciki ne. You understand? Baya nuna haushinsa. You understand? Baya saurin jin haushi. Yana iya controlling emotion ɗin shi because wanda yake iya controlling ɗin emotion ɗin shi shine the most strongest person in the world. You understand? Amma ya zamana cewa komai ka yi fushi, za ka ga ko a cikin abokananka ne, idan sun gane cewa komai ka yi kana da saurin jin haushi, to shi kenan ai an samu hanyar da za a ringa baka haushin. An ringa baka haushi, an ringa baka haushi kenan. Allah sa mu dace. Duk wanda ya kalli wannan videos, akwai YouTube channel ɗina a ƙasan hotona, da Allah ya shiga kawai danna min subscribing. Allah sa mu dace.